Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Juyin Rayuwa, kashi na 23. Musa kuwa tun ranar da ya ma Huwaira dukan ya wuce garinsu. Kwanan shi biyu ya siyar da gonar sai ya taho da kuɗin. Gida ya fara siya ɗan ƙarami mai ɗakuna biyu da toilet ɗaya. Sai kicin. Lokacin da ya gamewa gidan 'yan kwaskwarima kawai sai ya fashe da kuka. Saboda tashin hankalin yanzu in ya auri Jidda ina zai ajiye ta. Bai sa komai a gidan ba sai tabarma da ya shimfiɗa a ɗakin da yake kwance. Yana kwance yana jin rediyo kiran Suleiman ya shigo. Kamar kar ya ɗauka sai kuma ya tsaki kawai ya ɗaga. Ya ce menene kuma? Ka san dai ba ni da kuɗi ma shi ka kira ka tambaya. Shi ma Suleiman ɗin tsaki ya ce ni wa ce ma kuɗi zan tambaye ka. Ai yanzu kai ma baka fi ƙarfin na taimaka maka ba, ko ba haka ba ne? Da mamaki Musa ya ce ni kake faɗawa haka Suleiman, ni Musa? Eh lalle duniya ta yi min karatun ta nutsu. Kai da kake mun biyayya kamar za a kwanta na taka ka shine kake faɗa min haka kawai saboda karaya arziki ta same ni? Ta baki Suleiman ya ce ni ba wannan ne yasa na kira ka ba. Ka ji lamarin cewa tsohuwar matar ka da ta auri Aliyun kawu? Ai wata zabura Musa ya miƙe zaune ya ce kai kai Sule, ko ka sha wani abu ne kafin ka kira ni? Matarsa haka ke haɗawa da wani, baka da hankali ne? To ba auren da ta yi, tana nan a matsayin da take, fushi kawai take da ni. Wata muguwar dariya Suleiman ya ce to don Allah ka je ka tambayi kawu mana in na yi maka ƙarya. Ai kawu ba zai maka ƙarya ba, amma kan tabbas Jiddo yanzu ta zama mallakin Aliyu gabaki ɗayanta. Daga haka ya kashe wayar yana dariya, tunda shi bai same ta ba ai Musa shi ma ya rasa ta. Musa kuwa jikinsa ne ya soma wata irin rawa, tunani ya soma yi. Wai ga Jidda ta nemi Aliyu abubuwan da take mishi. A razane miƙe ya ɗauki wayar sai ya fito. Da ƙyar samu mashin yawo sai gidan kawu. A ƙofar gidan ya sauka. Direct falon kawu ya shiga, yana shiga ya zube a ƙasa ya kalli kawu. Ya ce kawu da gaske ne wai Jidda matata ita ce ta aure Aliyu? Kallon shi kawu ya yana nazartar sa kafin ya ce zo ka zauna sosai sai mu yi magana. Girgiza kai ya ce wallahi kawu ba zan iya tashi ba. Ina tashi zan yanke jiki na kwaɗi, don Allah ka faɗa min gaskiya. Da gaske ne an aura wa Jidda Aliyu? A jiyar zuciya kawu ya ce Musa ba na hankalin kana. Kaga na farko ka daina cewa Jidda matarka. Dan yanzu ita matar wani ce. Ya kamata ka yarda da kaddara ka hakura da wannan shirman da kake. Tunda dai da kanka kai sakin nan ba wanda ya tilasta ka. Nan da na kira ka ma dan na ji dalilin saki ƙarshe rashin kunya kai mini. Hawaye ne yake gudu a fuskarsa cikin wani yanayi ya ce kawu yanzu an ɗaura auren da Aliyu kenan. Ya mushi kai kawai kawu ya yi. Miƙewa Musa yana kuka yana zuwa bakin ƙofa kawai ya zube a gurin. Ni kuwa wata ɗaya aka sa tarewa, don haka kullum cikin gyara nake safe da daddare. In matse take a kaina da kanta take haɗa min kayan da za su taimaka su dawo da ni sabuwa shar. Domin in ya aka bani wasa zan yi da su. Ni kuwa ba su san cewa kayan sun mun yawa ba. Domin ba na son irin wannan shaye-shayen tun da. Yau ta kama Talata, saura kwana 3 a kai ni gidan shi. Ranar Friday za mu tafi Abuja. Sa'an da Sakina sun je sun yi min jere. Sai yaba gidan suke duk yanda suka so na ga bidiyon gidan ƙi na yi. Ajiyar zuciya na sauke ina kallon fuska ta madubi sai shafa jikina nake saboda yadda nake wani ƙyalli. Gashi dama ba na fita ko ina. Hakan ya ba gyaran da nake yi ya kama jikina sosai. Ta inda na zauna sai na bar ƙanshi a wajen. Mikewa ne daga gaban madubi na koma bakin gado na haɗa magunan na sha sannan na kwanta. Dan bacci nake ji sosai.
Washe gari da safe na kira shi na tambaye sa zan je wankin kai. Daga nan zan je za a yi min ƙunshi don gobe ba lokaci. Saboda za a yi buɗar kai a gidansu da yamma, mu kuma da safe za mu yi waliman mu. Tunda ranar Juma'a ne za a tafi kuma da sassafe. Cewa a wanke min kai, a wanke min kai babu damuwa. Wanke min kai aka yi, aka yarfa min ƙananan kitso. Kana ba ƙaramin kyau ba. Daga nan gidan ƙunshi na nufa. A nan kuwa na ɓata lokaci sosai, amma na fito shar a amarya, inda jallan da aka min ya kwanta a fatata. Abinka da farar mace, zanen bakin ma aka yi mun manya, shi ma ya yi kyau sosai. Ana kiran sallar la'asar kira ya shigo wayata. Murmushi ne na ɗauka na ce, "Daddy, na yi fushi da kai tun da safe da na kira kai baka sake kira na ba." Murmushi shi ma ya ce, "A yi haƙuri, yanzu ki mun kwatanta inda kike, zan turo a zuwa ɗauke ki." Ba tare da tunanin komai ba ne masa kwatance. Cikin minti 15 ya kira ni ya ce na fito waje. Hijab ɗina na ɗauka da jakata na fito, ina ɗan kare fuskata da hannuna saboda rana. Tunda ta fito Aliyu yake kallon ta, yanda yake ganin ta, anya anya kuwa duk da ya sani ce, kalli fa yadda take wani kyalli. An kwanakin da ya ba tare da ya ganta ba shine har ta canja mai haka. Ban san shine a motar ba, na haka bayan na nufa na zauna, tunda na gane motar ya taba zuwa da ita. Ina rufe motar na ji kamshin turaren sai yana shiga hanci na sosai. Da mamaki na leƙa gurin direba. Zarar ido ne ya gani, shi ma ya zuba mai ido yana kallo na. Dafe ƙirji na ne da ke buga da sauri, wata kunyarsa da tsoronsa suka shiga kama ni. Na abin da na gani a idonsa ba sauƙi. Komawa ne na zauna, bakina yana rawa, na ce, "Barka da yamma." Gyaɗa mun kai ba tare da ya magana ba. Shirin motar sai yana tafiya a hankali. Jefi jefi ina ɗago kai na kalle shi, kuma ina ɗagowa mukiya da ido. Kaina a ƙasa, ban san inda muka shiga ba sai da na ji motar ta tsaya sannan na ɗago. Zaro ido ne gabana yana faɗuwa. Cikin ruwan murya na ce, "Me za mu yi a hotel kuma?" Muryarsa a cunkushe ya ce, "Huta zan yi, shigowa ta Zariya kenan. Ba na son shiga gida yanzu don Hafsa ta ce min gidan a cike yake." Cike da tsoro na ce, "To ni dai dan Allah ka mai da ni gidanmu, wallahi in Umma ta ga magarba ban da ba, faɗa za ta yi min." Murmushi ya ce, "In ta kira ki ce mata ni na ɗauke ki. Domin kuwa ke ma nan za ki kwana gaskiya." Idona ne ya ciko da ƙwalla, ina ji ina gani ya ɗauki ƙaramar jakarsa ya buɗe min ƙofar baya ya miƙo min hannun shi. A tsorace nake kallon hannun, jikina yana rawa. Kallon da yake min ne da idanuwansa ya sa ban san lokacin da na ɗora hannuna akan nashi ba. Da sauri na ɗago na kalle shi don jin hannunsa a yanda yake da wani irin laushi. Ya ma kuna laushi duk yanda nake da laushin fata kuwa. Aliyu kuwa sauke ajiyar zuciya yana kallo na, ya ɗan wani jawo ni jikin shi. Muka fara tafiya. A hankali muka shiga tafiya har muka isa reception. Kamar yadda ya ce kwana za mu yi. Ɗakin kwana ɗaya ya biya. Tuni ido na suka shiga kaɗawa. Kiran wani daga cikin masu aikin hotel ɗin ta yi don ya raka mu ɗakin domin mace ce. Yana karasowa idan sai sauka akan mu da sauri ya baya yana kallon mu. Ni kaina ganin fuskarsa sai da kirjina ya buga ne saurin sun kuyar da kaina. Jikina yana rawa don gani nake kamar zargina yake yi. Kuwa ganin kallon da Musa yake musu, musamman Jidda, ya sa shi zagayo da hannunsa ta kugunta. Yana ƙara haɗa jikin sosai, fuskarsa ba wasa. Kallon mutum ya yi ya ce, "Kar ki damu, za mu iya gane ɗakin." Ya ja Jidda suka wuce. Shi kuwa Musa da ya daskare a gurin yana ganin wucewarsu ya juyo da sauri ya nufi waje yana zama a wani guri. Haɗa kai da gwiwa yana kuka mai ciwo da zafi.
Tun da ya rabu da Jidda bai taɓa yin kukan da yake yi yanzu ba. Ya tabbata da Jidda ta zama matar waninsa. Yadda yake kishin Jidda yana kallon yau wani ya shige da ita ɗakin hotel. Ba abin da ya isa yi tun da yana amsa sunan mijinta ne a yanzu. Shi kenan shi tashi ai ta ƙare. Da ba su zo bai gansu ba ma da ba komai, amma tun da ya gansu a hankalinsa ba zai taɓa kwanciya ba. Har Aliyu wai yana sa hannu a ƙugun Jiddarsa yana wani ƙara rungumota. Da sauri ya rinsa ido yana fashewa da kukan da ya fi na farko. Ni kuwa jikina sai rawa yake har muka shiga ɗakin. Babban abin da ya fi bani tsoro bai wuce tsananin fushin da na gani a fuskar Aliyu ba. Ban san me na yi mashi ba tun da har muka shigo da fara'arsa a fuskarsa, na san ganin Musa ne ya sa shi haka. Neman guri ne na zauna a kan kujerar da ke ɗakin hotel ɗin, ina ɗan bin ɗakin da kallo a sace. Kamar ba ɗakin hotel ba, ya yi kyau sosai. Ina da zaune na ji kira daga kicin ɗin hotel ne, ya faɗa masa abin da za su kawo masa. Har lokacin fuskar sa mugun haɗe take. Da ƙasa ya buɗe ya ɗauki tawul ɗin sai ya shige ban ɗaki. Ajiyar zuciya na sauke kawai ina bin ɗakin da kallo. Ni kaina duka sai na ji jikina ya ƙara sanyi ganin yadda yanayinsa yake. Sai da ya kusan yin minti 20 a cikin banɗakin sannan ya fito ɗaure da tawal. Kallo ɗaya ne mishi ne saurin ɗauke idona na sunkuyar da kaina. Shiryawa ya cikin jallabiya aish mai santsi, ya gyara gashin kansa sai zuba ƙanshi yake. Ɗan kallon ta ya ga yadda ta sunkuyar da kai ƙasa da alamun tsoro a tattare da ita. Duk sai ya ji ba daɗi. Kishi ne ya ɗauke sa har ya haɗe mata rai haka. Bai san yadda zai yi da kishinta ba, amma yana mugun damunsa shi ma. Kishin Musa yake yadda mutum ba zai yi tunani ba, tunda shi ne mijin da ta fara aura. Ya san komai nata, wannan tunanin da ya ma sai ya ji ransa ya ƙara ɓaci. Fita ya ce bari na je masallaci. Ba amsa mishi ba sai miƙewa da na nima na wuce ban ɗaki ne alwala. Na yi sallah, ina zaune a kan ɗan kwalin da na shimfiɗa ya shigo hannunsa riƙe da babban tire. Wurin da nake nufa ya ajiye tire ɗin akan center table. Ya zauna akan kujerar yana kallo na yadda na sunkuyar da kai ƙasa. Ina wasa da hannuna. Numfashi ya sauke yana da Allah ya rage musu wannan kishin, don ko masallacin nan da ya je sai da ya haɗu da Musa. Miƙe waye daga kan kujerar da yake nufo inda nake, hannunsa ya sa ya ɗago kafaɗata. Da sauri na kalle shi, ƙirjina yana buga da ƙarfi. Murmushi kawai ya mai ya ɗago ni daga zaunen da nake. Zama ya kan kujera shi ma ya zaunar da ni. Hijab ɗin jikina ya kalla ya ce, ki cire hijabin mana, ba kya jin zafi ne? Girgiza musu kai ne, jikina yana rawa, na ce ba haka ba ne, na fi son hijab ɗin kawai a jikina. Ya ce a gaskiya ba na son gardama, ki cire hijabin nan sai mu zauna mu ci abinci. Ɓangaren Umaira kuma tagumin da ta yi ta cire tana kallon tsakar gidan nata wanda mutane 10 ba za su iya zama a ciki ba. Gabaki ɗaya rayuwar ba ta taɓa tunanin za ta yi mata wannan juyin ba. Ba a san ranta babanta ya dawo da ita ba. Gashi kuma a gaban baban nata Musa ya ce ba zai iya riƙe Sultan ba don yanzu ba shi da wannan arzikin. Wanda ya yi na dama Allah ya ba da lada, tunda dai ai shi ne yake masa komai. Kuɗin makaranta da komai shi yake mishi a da. Kuma yau tana ji tana gani baban ya juya da Sultan, tana kuka tana ba Musa haƙuri. Amma sai kallonta yake yi yana mata murmushi. Ba ƙaramin azaba ya bata ba. Ba duka ba zagi, amma sai dawa da kuka da ya jibge mata ya ce shi za ta dinga dafawa tunda yake iska ce tana hana sa haƙƙinsa. Tana kallo zai siyo tsire ko awara ko doya, amma ba zai taɓa bata ba. Da ta ga dai abun ba na ƙarewa ba ne, da kanta ta dinga bin sa tana ba shi haƙuri. Sai da ya ƙara hukunta ta tukunna ya haƙura, amma duk da haka ya soya mata sama sama take ganin dariyar shi. Ita babban tashin hankalinta ma Yanzu shine gidan kawu da za su je gobe, tun da gobe buɗar kai. Dole ta je, tun da Hajiya da kanta ta ba Hafsa ta ce ta kawo mata kati. Ɗanta da a jagule yake da wannan auren da Jidda ta yi, kuma auren ma sai ta auri wanda kaf dangi ba kamar sa. Gashi gidan Jiddan tana ji ana faɗa tsaruwarsa, ita kamar ta gama yawo. Sai dai duk da haka ba ta jin cewa wai ta yi ba daidai ba. Ita har yanzu ma kuɗin da za ta je wurin malami ya mata aiki Musa ya sake ta shi take nema. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.